Babin nan da yake nuni game da abin da ya shafi abinci da abin sha na bidiyoyin shedan. Wato ya nuna kenan akwai wani abu wanda za ka yi idan za ka ci abinci koko dangane da abin sha, wannan abin ya zanto bidi'a. Abin da za ka ci ya zama ka ci abincin, sannan kuma bayan ka ci abincin ka aikata wani abu wanda ya dace, sai ka samu lada. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan wanda zai ci abinci ya ce bismillah, sammillah. Sau da yawa waɗansu na zuwa wurin Annabi su ce da shi, ya Rasulallah, nahnu qaumun na'kulu wala nashba, mu mutane ne waɗanda ke ci amma kuma ba ma koshi. Annabi ya ce, Allah tu sama ina sun ambaci sunan Allah, ba su ƙara dawowa ba. Kenan ya nuna lokacin da ka ambaci sunan Allah sanda za ka fara cin abinci, Allah sai ya sanya albarka a cikinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan za ka ci abinci, ba wai ta tsakiyar abincin za ka ci ba, domin ya mana nuni cewa albarka na saukowa daga tsakiya ko yana sauka a tsakiyar abincin, sannan kuma sai ya watse a sauran sassa na abinci din. Haka in za ka ci abinci, ka ci mimma yalika, ta gaba gare ka. Sannan in za ka ci abinci, ka yi zama mai kyau, ba wai ka yi ittika'i ba, ka yi kishingida. Wannan duka ladubba ne waɗanda suke da kyawu. Sannan bayan ka ci abincin, ka gode wa Allah: alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Idan kai wannan addu'a, Allah sai ya baka lada, sannan kuma gashi ka koshi, da ire-iren waɗannan abubuwa. Hakanan kuma idan wani ne ya gayyace ka ka ci abinci, bayan ka ci abinci sai ka yi masa addu'a. Idan ka yi masa addu'a nan kuma mala'iku suna gefe za su ce, kai ma Allah ya maka irin abin da ka masa. Da ire-iren waɗannan abubuwa ko ladubba waɗanda suka dace a abinci. To kenan tun da sunna ya nuna ga yadda ake yi, tilas za a samu wani abu kuma wadda mutane suka sanya, wadda mutane suka farar, alhali wannan abin ba addini ba ne. Malam ya ce, famin zalika da'amun khasun lirrajuli wa kuzun khasun, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a in urida bihi at-takabbur. Wato abinci keɓaɓɓe ga mutum shi kaɗai. In an zo za a ci abinci, sai ya jaye abincinsa, ko kuwa kwano keɓaɓɓe nashi shi kaɗai. Yin haka ɗin bid'a ne muharrama da ijma'in maluma, idan har mai yin haka ɗin ya nemi girman kai tare da yin haka. In ya nemi girman kai tare da yin haka. Duk da kasancewar babu laifi, Allah madaukakin sarki ya ce, la junaha alaikum an ta'kulu jami'an aw ashtata, ko ku ci tare ko kuma kowa ya ci nashi, babu laifi. Amma ci duka ɗin yana sanya albarka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'amul wahid kafi isnaini, abincin mutum guda yana isan mutane biyu. A lokacin da suka zo za su ci abincin, sai Allah ya sanya masa albarka. Wa ta'amul isnaini kafi salasa, abincin mutum guda biyu zai ciyar da, wato zai kosar da mutane uku, ya ishi mutum uku. Wa hakaza, Nan abin yana tafiya sama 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 sama. To idan mutane suka haɗa, albarkan yana nan. To amma wannan an ba su zaɓi ne, babu laifi a gare ku, ko dai ku ci tare ko kuma kowa ya ci nashi. To amma a lokacin da kowa zai ci nashi ɗin, kar ya zamana akwai girman kai a ciki, na nuna cewa ni na fi ƙarfi na ci da wane. Babu, bai yi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yara ƙanana ma suna cin abinci tare da shi. Kaga dai yaro ne zai iya taɓa komi, zai iya yin komi da hannunsa, zai iya face majinansa, zai iya cire tutsononsa, zai iya yin komi, duk abin da ya ga dama zai taɓa. To amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci tare da su. Hujja akan haka shine hadisin nan da wato muka karanta a baya. Sannan hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aje abinci, sai ga wata yarinya karama ta zo, kawai sai ta ɗauki hannunta za ta sanya a abincin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunta, sai ya ce ki ambaci Allah. Sai ta ce bismillahi. Annabi sai ya ƙyale ta, suka ci abinci tare. Bayan sun ci abinci tare, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, shedan ne ya so ya yi amfani da ita. Idan da ta sa hannu bata ambaci Allah ba, da shedan sai ya zo ya ci abincin tare da mu. Don haka nan da aka ambaci Allah shikenan. Domin shedanu zuwa suke yi su tsaya a ƙofar gidajen mutane, a ƙofar gidajen mutane suke tsaya. Idan aka ambaci Allah, in an ambaci Allah, sai su ce to wannan gida ba mu da abinci a cikinsa, sai su tafi. Amma in ba ambaci Allah ba, shi shugaban nasu sai ya ce to ku shigo, mun samu abinci, mun samu wurin zama. Sai a zo a ci gaba. Sannan waɗanda ba su ambaci Allah ɗin ba, in suka manta sun tuna a halin suna cin abinci, sai su ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. A halin mutum yana cin abinci sai ya tuna bai ce bismillahi ba, sai ce bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. To idan ya faɗi haka, shaidan zai sa hannunsa a cikin bakinsa, a makogwaronsa, ya amayar da dukkan abin da ya ci, ya ce wannan abinci ba nawa ba ne, ya fice ya bar wurin. To waɗannan ke. To idan mutum ya ce kai shi zai yi haka ne saboda girman kai, to wannan ya zama bid'a muharrama da ijma'in malama, baya dacewa a yi girman kai. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, ya ce wal ya'tariz min hadhihi al-bid'a allati udithat. Yace mutane su kiyaye daga wannan bid'a wadda aka farar da ita. Wa hiya an yakuna lirrajuli ta'amun khassun bihi wa zubdiyatun khassatun bihi. Kawai sai ya zama wato mutum yana da abinci keɓaɓɓe nashi da kuma wani kwano keɓaɓɓe nashi. Wa kuzun khassun bihi. Ala tara ila hadisi Aisha, ya ce shin baka ganin hadisin sayyida Aisha radiyallahu anha, inda take cewa qalat, tace kuntu ashrabu min al-ina'i fa ya'khudhuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa yashrabu minhu fa yad'u fahu mawdi'a fiyya, intaha. Tace na kasance ina shan ruwa a cikin kwano, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da na rage na ruwan sai ya karɓa, sai ya dubi ta ina na sa leɓen bakina a jikin kwanon, sai ya sa bakinsa. Wannan a nuna wa mutum cewa Irin abinci a ci tare da mutane, wannan akwai alheri mai yawa. Amma kuma idan ya zamana, misali in aka sami kamar larura yanzu kamar kaga akwai larura ne ko? Kaddara a ce akwai wasu irin cututtuka haka communicable wadda za su iya watuwa, kamar a ce hepatitis B ne ko C ne wadda yake rabanin nan, wadda ake buƙata kwanon mutum da dukkan wani abu nashi ya zama nashi ne shi kadai, ba wai a haɗa tare da wani ba, shi kadai zai yi amfani da kayansa. To in dai an za an samu irin waɗannan abubuwa, larura ta samu. Amma in babu wannan larura ɗin, a haka kawai mutum ya ce shi yana kyamatar mutane, dalilin haka ba zai hada da su ba, malam ya ce bid'a ce muharrama da ijma'in malum. Wa hadha tashri'un minhu alayhi salatu wassalam litaghtanima ummatuhu barakata ba'dihim li ba'd. Yace wannan shari'a ce, umurni ne daga gare shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin al'ummarsa ta ribaci albarkan sashi, ya ribaci albarkan sashi. Wa takunu manfa'atuhum 'ammatun ba'dhum li ba'd, sannan kuma ya zama amfanin su gaba ɗaya ya game, sashi su amfanar da sashi. Wanzur ila qawlihi alaihi salatu wassalam, ya ce dubi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa su'urul mu'mini shifa'un, su'urul mu'mini shifa'un. Abin da yake nufi a abin nan su'uru ɗin nan, kamar abin da mumini ya rage, ai baqiyatu, abin da ya rage, ya ce rage, shifa'un, idan ka ci wannan kusan abin nan ne, waraka, waraka. Ya ci abinci, sannan ka zo ka ci abincin kai abin da ya rage, ko kuma ka ci tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan waraka ne. To kaga kenan kai ka samu wani irin amfani na musamman tare da ɗan uwanka, domin wato ka ribaci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka a tare da shi. Fayuhramul miskinu hadhihi albaraka bisababi albid'a allati uhdithat. Yace sai ka tarar wani miskini an haramta masa wannan albarka saboda wata bid'a wanda suka fara. Wanzur ila qawlihi alaihi salatu wassalam, ya ce dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, almu'minu ya'kulu bi shahwati iyali. Shi dai mumini yana cin abinci tare da sha'awar abin da iyalinsa suke ci. Kaddara yanzu idan ka tashi za ka fita gida, kai ne dai mai gida ko? Amma tambayar su za ka yi, me za a dafa, haka ne? Me za a dafa? Sau da yawa su ɗin ake barwa damuwa, su ne suke shiryawa, su suke yin komi, kai dai kawai naka ka zo ka ci. To in ba haka ba, watakila kai baka damu ba. Inda za ka so ma kar a tambaye ka, kar a tambaye ka menene za a dafa yau. To da ma makamantan waɗannan abubuwan. Wato wannan yana maka nuni cewa su iyalanka za ka ci abin da suke ci. Ya ce fa in kana lahu ta'amun khassun bihi fa huwa ya'kulu bi shahwati nafsi. To dalilin wannan, idan har yana da abinci keɓantacce ba irin nasu ba, To kar ka manta, zai ci ne da sha'awar kansa kawai, abin da yake sha'awa ne kawai zai ci. Amma iyalansa zai ci ne da sha'awar su, abin da suke sha'awa shi zai ci. Nan kuma abu ne, wato abu ne wanda yake da abin nan, daɗin rai da sauransu. Ko babu komai za ka faranta musu zuciya, za ka faranta musu zuciya. Sannan fa kaifa bil alimi alladhi huwa imamuhum wa qudwatuhum? To ya ce, to ta yaya kake gani ga malami wadda shine ya zama wato shugaba na mutane, sannan kuma abin koyinsu? To kaga kenan idan har za a ci abinci tare da shi, lallai kuwa za a samu alheri mai yawa. Wa hadhihi dasisatun min dasa'is iblisa. Wannan wata wato dasisa ce, wani abu ne haka wadda Iblis ya shigar cikin mutane, dassaha alal muslimina, wadda wato ya sanya ta, ya shigar da ita akan musulmi, biwasidatin nisa, wato ta hanyar mata. Li'annahunna yajidna as-sabila ila it'amir rajuli ma yakhtarna min as-sihri wa ghayrihi linuqsani aqlihinna wa dinihinna, iz innahunna masayidu shayatini. Yace irin wannan abin kaga alheri ne mai yawa, amma kuma sai Iblis ya zo ya sanya da sisa. Yanzu da yawa daga cikin mutane wasu na jin tsoron cin abincin iyalansu. Kaga almu'minu ya'kulu bi shahwati iyalihi bai samu ba kenan. Sai dai huwa an ya'kula bi shahwati nafsihi. Da yawa da yawa daga cikin mutane wasu sai dai ka gansu sun je sun ci abinci a wani wuri da ake saya. Sannan kuma inda ake sayan abincin ma zai yiwu ba wuri ɗaya yake zuwa ba. Watakila in ya je nan yau, ya je gobe, jibi sai ya kaura ya koma wani wuri, domin kar a gane ina ne da yake cin abinci. Ba komi ba sai shedan ya rigaya ya sanya wata makida a ciki. Ta wannan hanya mata suna samun dama su sihirce mazaje wurin sanya masa wani abu a abinci ko makamancin irin wannan, saboda kawai wato abin nan na hankalinsu, kasancewar hankalinsu, abin nan rashin cika, raunin hankalinsu wa dinihinna, da kuma addininsu. In innahunna masayidu shaytani, su mata sun zama wato su ne kamar tsanin shaitan, ta kansu yake hawa ya je ya yi mai ya aikata aikin da yake so. Wa ghairatuhunna, kishinsu, tahmiluhunna ala zalika, shine wanda yake ɗaukan su su yi wannan. Falau kana yusharikuhunna fil akli ma wajada Iblis li fathi hadha al bab min sabil. Idan da a ce shi mijin zai zauna tare da su su ci abinci, to da Iblis bai samu wannan daman ba. In kun ci ku hada mu, za mu ci tare. To ai idan ta sa shi kenan, ai idan ya kama ka, ita ma ya kama ta kenan, ko ba haka ba? In ka yi ihu ka ce wayo Allah, in ka kira sunanta, ita ma sai ta kira sunanka. Kowa ya kama kowa. Amma idan ya zama na kai kaɗai ne, to wannan za a samu dama a yi maka dukkan abin da aka ga dama, duk hanyar da ake so za a yi maka. To dalilin wannan ne ma za ka tarar cewa wasu da yawa suna jin tsoron cin abincin gidajensu. Akwai wani gari da na je, ba zan faɗi sunan garin ba. Na je, shi wannan mutumin da na sauka a wurinsa ya je ya ɗauke ni a tasha, sai muka bi ta hotel muka je muka ci abinci. Da safe da na tashi Sai na ga a falonsa akwai butan shayi, akwai komi, akwai wurin soya kwai, akwai waye, ya gama komi da kansa. Ina mamaki. Bayan mun karya na yi wanka, sai ya ce mini iyalai za su shigo mu gaisa. Suka zo aka gaisa muka fita. Da rana ya sake kai ni na je na ci abinci, sai na tambaye shi me yasa kake yin haka? Sai ce waɗannan mutane in ba kai hankali ba ajalinka yana hannunsu. Ya ce kawai ka ba su haƙƙin da Allah ya ɗora maka, ka bar su da su da yara, ka bar su kawai da su da yara. To wasu ne suka ɓata wasu, dalilin abin da wasu suka aikata shi yasa ake jin tsoron su gaba ɗaya. Sannan kuma an rigaya an san yanayin raunin hankalinsu, komi zai iya faruwa, za a iya aikatawa in ya so daga baya sai kaga kuma an yi nadama. Fata qawlu laita. Fanzur rahiman Allahu wa iyyak, ya ce kai dubi, Allah ya mana rahama da kai gaba ɗaya. Ila shainil biɗa, zuwa ga munin biɗa, kaifa tajurru ila muharramat, dubi yadda biɗa take jan mutane zuwa ga aikata haramun. Wa aqallu fi dhalika anna fa'ilahu muttasifun bil kibri. Kaɗan daga cikin irin wannan bid'ar, kaɗan kenan abinda bai kai mutane zuwa ga haramun ba, shine za a siffanta mutum zuwa ga yana da girman kai. Wal alimu aulan nasu bit tawadu'i wattiba'i sunnati wal mubadarati ilaiha. Malami kuma shine wanda ya fi cancanta a cikin mutane ya kankan da kansa, sannan kuma ya bi sunna, ya yi kuma sauri wurin aikata ta. Idan malami ne shi, lokacin da aka zo aka zauna, to kar a ci abincinsa da ba abincin kowa da kowa. Watakila ma in zai yiwu a haɗa mu, ya ce a haɗa mu tare da su wane, ya zauna a ci tare da su, ko a zauna wuri guda a ci, ko da ko zai iya kasancewa kowa da kwanonsa. To hakan zai sanya wa mutane shauƙinsa a cikin zuciya. Ɗabi'a mai kyau ɗin nan a tsakanin mutane shi ke sanya soyayyar ɗan adam a cikin zukatan mutane. Lokacin da za ka nuna wa mutane ɗabi'a mai kyau, shi kenan magana ta ƙare, sai ka ga cewa kuma soyayyarka tana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsu. Amma sanda za ka nuna musu kai ma wane ne, to ɗan adam Allah ya karrama shi. In ka nuna masa za ka wato ƙetare inda Allah ya ɗora ka ɗin nan, sannan shi kuma wani jallayi nashi, domin kowa yana da nashi jallayi, in ka zo za ka ƙetara masa, to nan kuma fa sai inda ƙarfin sai ya ƙare. Wa min zalika, tofa ya ce yana daga cikin haka al'aklu bil mala'iqi. Malam ya ce ci da cokula, wa huwa bid'atun makruhatun, wannan biɗa ce abin ki. Yace wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, yace wa yanbaghi lahu, ya kamata masa Allah ya akula bi hadhihi al mala'iqi wala bi ghairiha, wa hadha li thalathati awjuh. Yace ya dace masa in ya zo cin abinci kar ya ci da cokali koko da wanansa. Yace wannan ya zo ne ta fuska uku. Ahaduha, na farko, mukhalafatu salafi fi zalika. Idan ka ci da cokali, wato ka saba wa magabata a cikin aikinsu da suka yi, su ba da cokali suka ci ba. Wasani, na biyu, annahu yudkhilu dhalika fi fihi thumma yarudduhu ila ta'ami. Wannan cokalin kana tura shi ne a cikin bakinka, sannan kuma ka ƙara mai da shi a cikin abinci. Wa qad taqaddamat illatul man'i, haƙiƙa illa na hani din ya riga ya gabata, ba a buƙata abinda ka sa a bakinka ka sake mayarwa abinci. Wasalisu, na uku, nau'un minar rufahiyya, Wannan wani nau'i ne na girman kai, nuna fifiko. Allahumma sai dai illa an yakuna lahu udhurun. To sai dai in ya kasance akwai uzuri. Fa arbabul a'dari lahum hukmun khassun bihim ma'lumun. Yace su waɗanda suke da uzuri to suna da wani hukunci keɓaɓɓe sananne, kuma keɓaɓɓe a kansu sananne. To kaddara wani ba zai iya cin abinci, wani ba zai iya cin shinkafa da mai ba, da hannu ba, abincin zai iya watsewa. To wannan kai kana da me? Kana da uzuri. Sannan ana buƙata ne in za ka ci abinci ka ci da yatsu uku. Kai ba za ka iya ɗiban shinkafa ka ci da yatsu uku ba ko? Wai wani ne ya je gidan ɗan uwansa suna cin abinci, sai aka samu an dafa ɗan wake ne. To kaga addini ana buƙata idan abinci ne mai guda-guda, kai abokin ciyayya na, idan za mu ci tare da kai, in sanar da kai idan har zan haɗa biyu, in dai ba ɗaya zan ci ba, in sanar da kai. To suna ci, sai shi mai gidan ya ga cewa ya haɗa ɗan waken biyu ya sa a baki, ya ƙara haɗa biyu, ya ƙara haɗa biyu sau uku. Sai ce masa, wane ka yi haƙuri, ni fa bibbiyu nake ci ɗan waken. Sai ɗayan ya ce, ah, ni ai na ɗauka dambu ne ai. Kenan kaga shi hamfata yake, ya ce ni na ɗauka dambu ne ai. To wannan shi ne. To idan har ba za ka iya ba, kaddara kamar wasu abu dai masu kama da wannan, akwai wani abin da ba za ka iya ci da hannunka ba, to ka ci da hannunkan shi ya fi falala, shi ya fi falala ka ci da hannunka ne. Sannan idan har wato akwai uzuri, ko dai baka da lafiya, ko ba za a iya ɗiban wannan abu wadda za ka ci ɗin ba da hannunka, to a nan malam ya ba mu ƙofa ai ko, ya ce fa arbabul a'dari lahum hukumun khassun bihi ma'lum. Wa min dhalika, yana daga cikin abin da mutane suke yi na bid'a wurin cin abinci, akhdhul luqmati, ɗaukan abinci, ɗaukan loma, qabla ibtila'i ma qablaha, gabanin haɗiye wacce ta gabace ta, ita wannan loma ne. Yana da kyau kafin mutum ya sake ɗaukar loma ya tabbatar cewa na bakinsa ya ci wannan na bakinsa ɗin ya haɗiye, sai ya sake ɗaukan wani ya sa a baki. Haka ake buƙata. Ba wai a'a ana tura wannan ana kawo wani ba. Yana yankan loma ya sa a bakinsa, hannunsa zai ƙara komawa, watakila ya zo yana jira kafin sai ya jira ya haɗiye tukun ya sake tura wannan. Babu haka ɗin ba daidai ba ne. Yin haka ɗin baya daga cikin mai muru'a, baya daga cikin muru'a. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka ɗin bid'a ne abinki. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, ya ce wa yanbaghi lahu, ya kamata masa Allah ya akhudha luqmatan hatta yabtali ma qablaha, kar ya ɗauki wata loma sai ya haɗiye wacce ta gabace ta. Fa inna akhdaha qabla dhalika min ash-sharahi wal bid'ati, ɗaukanta, wato ɗaukan wata loma gabanin ya haɗiye waccan ɗin, yana daga cikin haɗama da kuma bid'a. Wannan abu ne wanda yake nuni na haɗama da kuma bid'a. Kaga za a ga kamar kana haɗama kenan, musamman ma in kana cin abinci tare da mutane. Sannan kuma in Allah ya nufa rabin abincin gaba ɗaya kai za ka cinye shi, to kai ne za ka cinye shi, ko da ko kuna ci tare da mutane 10. In Allah ya ga dama sai ya ba da dama Kowa sai ya tausaya maka ya ce to bari mu bar ma wane ya cinye, shikenan rabonka ne. Amma in Allah ya ga dama a cikin wannan abincin loma ɗaya ko biyu kawai za ka ci, shi ɗin kawai za ka ci, ba wani abu, babu yadda ka iya. Ko kuma sai ka ci ka cika cikinka nan, sai tashin zuciya ya same ka sai ka amayar da shi. Kaga ba rabonka ba ne, abinda bai zauna a cikinka ya amfani ba, shikenan dai ka ɗan ji garɗi-garɗin abincin ne kawai, amma kuma ya sake zuba ya fita. Wa min zalika, yana daga cikin haka taksirul khubzi bisikini wa adduhu wa nahshuhu bil asnani wa huwa bid'atun makruhatun. Yace yana daga cikin haka wato yanka al-khubzi. In aka ce al-khubzu, dangin masa, misali gurasa, biredi da ma makamantansu, duk wannan za a iya kiransa al-khubz. Al-khubz ya ce kawai za a iya yanka shi da hannu, sai a zo a yanka shi da wuƙa. Yin haka ɗin bid'a ne abinki. Wa'adduhu, ko a ciza shi hakan nan a raba da haƙori. Wa nahshuhu bil asnani, a rarrabe shi da haƙori, ko a ciza shi ko a rarrabe shi da haƙori. Wa huwa bid'atun makruhatun, wannan bid'a ce abinki. To kaga waɗannan abubuwa wasu abu ne wanda kai ba za ka yi tunanin cewa ba komai ba ne shi. An fahimce ne? Yanzu wannan za ka yi tunani akwai damuwa a cikinsa? Ba za ka yi taɓa yin tunani cewa wannan abin akwai damuwa a cikinsa ba, domin hankalinka bai kai kai ba. Sannan ba ka yin tunanin cewa wannan abin ma akwai addini a cikinsa, bayan kuma addini ya san da shi, sannan ya yi magana a kansa. Wa fil madkhal, hujja kan haka ya zo a littafin nan na al-madkhal, wa taksirul khubz bis sikini bid'atun. Yace yanka wato gurasa ko biredi ko masa da wuka bid'a. Wa adduhu wa nahshuhu bil asnani, a haka nan kuma wato a ciza shi da haƙori, a araba shi ko a rarrabe shi da haƙwara, shi ɗin ma bid'a ne. Bi khilafin lahmi, ya ce kuma bayan wato nama, shi wannan kan babu damuwa. Li'anna sunnata al-muhammadiyya qad farraqat bainahuma faja'alat al-'abdu wan-na'shu bil lahmi duna al-khubzi. Sai wato sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta rarrabe tsakaninsu ta inda ta sanya wato gutsura nama da haƙori ko a ciza a raba da haƙori. Wannan nama ake ma haka, ba wai biredi ko masa ko wani abu mai kama da wannan ba. Wa ba'dun nasi yatasahaluna fi hadha al-amri, waɗansu mutane suna ɗaukan wannan abin da sauƙi. Fa yaqta'una al-lahma bis-sikini idza aradu aklahu wa mithluhu fil khubzi wala darurata tad'u ila dhalika. Yace sai kaga cewa suna yanka nama da wuka lokacin da za su ci nama din, wannan babu laifi. Amma kuma in suka zo sai su yi irin wannan yankan su yi wa biredi ko wani abu mai kama da wannan danginsa. Ya ce wannan babu wata buƙata da za ta kai zuwa ga haka. Shi rarrabe shi ake yi da hannu, tunda ba ƙarfi yake da shi ba, a rabe shi kawai yadda ya kamata a rabe, ba wai a yi wannan ba. Wa min zalika, ya zo daga cikin haka kuma, wato daga cikin bidiyoyi, almizahu fil akli, Mutane sai su yi ta yin irin wasanni a lokacin cin abinci, wasanni haka wanyo, wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka din bid'a ce abinki. Kaddara mutum ya zo zai ci abinci, sai ka kai hannu ka kama abin nan ɗinsa, ka kama hannunsa, ka ƙwace loman da ke hannunsa, ko ka ture hannunsa, ko ka kai hannu ka riƙe, kana ci kawai kana riƙe da wannan, duka alasabi da sunan wasa. To gaskiya hakan ɗin baya dacewa, abu ne wanda bai dace. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, ya ce yanbaghi alla yamzaha alal akli khifata an yashrafa huwa aw ghayruhu, an yashraka huwa aw ghayruhu. Yace wa min dalika wa fil madkhal, ya zo a cikin al madkhal, ya ce yanbaghi, ya dace, Allah yamzaha, kar yayi wasa, alal akli, a lokacin cin abinci, khifata an yashraka, domin jin tsoron kare shi ya kware, aw ghayruhu, ko waninsa. Za ka iya yin haka, wato mutum ya yi ya kware ko kuma waninka ya kware. Sannan kuma addinin musulunci ya yi hani akan ka cuci kanka ko kuma ka cuta. La darara wala dirar. Wa min dalika, yana daga cikin haka, takthirul hadisi ala ta'ami aw tarkuhu aslan wa huwa bid'atun makruhatun. Yace yana daga cikin haka yawaita magana lokacin abinci, ko kuma a zauna gum, sunan wani magani, a yi shiru a bar magana asali. Yace yin haka ɗin bid'a ne. Ba a so ku zauna shiru, haka nan kuma ba a so ku yawaita magana. An fahimci bayanin ba? Ba a so ku zauna shiru, ba a so ku yawaita magana. Sai ya ce wa fil madkhal, hujja akan haka ya zo a littafin na al madkhal, wa yanbaghi lahu, ya kamata masa, Allah ya turuka al hadith ala ta'ami, kar ya bar magana a lokacin da yake cin abinci. Fa inna tarkahu ala ta'ami bid'atun, domin barin magana lokacin cin abinci bid'a ne. Wala yukthiru minhu aidan, fa inna al-ikthara minhu bid'atun. Kar ya yawaita magana kuma lokacin da yake cin abinci, domin yawaita magana a lokacin cin abinci shi din ma bid'a ne. An fahimci bayanin ba? Ba a so a yawaita magana tun farkon cin abinci, kawai mutum surutu yake yi, surutu yake yi, surutu yake yi, a har a idar da cin abinci. Ko kuma a'a, da an fara cin abinci sai ya gum, baya magana, a har dai a ci abinci a gama babu. Yin haka din baya dace. Wa min dhalika al-aklu bi ghairi huduri al-ma'i wa huwa bid'atun makruhatun. Yace yana daga cikin wato abin da ake na bid'o'i shine cin abinci gabanin halartowar ruwa. Ai an kawo abinci an ajiye, sannan kuma babu ruwa. Eh, ruwan sha. An kawo abinci an ajiye, sannan kuma babu ruwan sha. Yin haka din bid'a ne. Yana da kyau a ajiye abinci sannan kuma a kawo ruwa, saboda ruwa abokin tafiyan abinci ne. Za ka iya kwarewa, sannan kuma za ka iya shaƙewa. In ka kware ko ka shaƙe, to ga ruwa nan sai a tura da shi. Duk biyun kowanne zai iya faruwa. To baya dacewa haka. Yin haka din malam ya ce bid'a ne. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, wa yanbaghi alla ya'kula ahadun hatta yuhdira al ma'a, li'anna al akla bighairi hudurihi bid'atun, id inna dhalika khilafun lis-sunnah.
Ya ce ya kamata kara mutum ya ci abinci ba tare da ya samar da ruwa ba, domin cin abinci ba tare da kawo ruwa ba bid'a ne, ta inda ya kasance haka ɗin ya saba wa sunna. Yin haka ɗin ya saba wa sunna. Wa fihi, ya zo a littafin nan na al-madkhal, li annahu qad yashraqu bil luqma, domin zai iya kwarewa da loma, fala yajidu ma yasuhu hadihi, ba zai sami abin da wato zai ture wannan loman ya tafi ba, fa yakunu qad tasabbaba fi halaki nafsihi, sai hakan ya kasance ya samar da halakar da kansa. Wa min zalika, ya zo daga haka, aklul harri, mutum ya ci abinci mai zafi. Kana cin abinci yana ƙone ka, kana sawa a baki yana ƙona ka, kana haɗiyewa ya ƙona daga maƙogwaranka ya tafi zuwa ga maƙoshinka, ya tafi zuwa ƙirjinka, har ya je cikinka, ya je uwar hanji, kana jin zafin yana tafiya. To malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka din bid'a dai abinki. Wa fil madkhal, ya zo a cikin littafin nan na al-madkhal, ya ce wa yanbaghi alla yasta'jila ala al-akli idza kana at-ta'amu sukhnan. Yace ya kamata kar yayi gaugawa wurin cin abinci idan har abincin yana da zafi. Lima warada fil hadisi, hujja akan haka shine abin da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce rufi'atil barakatu min thalathin, an ɗauki albarka a cikin abubuwa guda uku. Alharu, alharu, abinci mai zafi, walghali, sannan kuma abinci wanda yake da tsada gashi ɗan kaɗan haka. A duk wani abu mai tsada za ka ga cewa an saye shi da tsada, to amma za ka tara cewa bai wadatar da kai sosai yadda ya kamata. Wa ma lam yuzkar ismullahi alaihi, da kuma abin da wato ba ambaci sunan Allah a kansa ba. Duk wani abu wanda ba ambaci sunan Allah a kansa ba, Allah ta'ala ya ɗauki albarka. Saboda haka dukkan wanda zai sai da abinsa ya yi sauƙi, idan ya yi sauƙi sai Allah ya sanya albarka a ciki. Amma in ya sayar da tsada, wanda ya saya zai iya samun albarka, amma shi kuma da ya sayar da tsada ɗin, in dai wato hujjarsa a kan ya tsawwala wa mutane ne, abin da zai samu sai ya zama cewa babu albarka a cikin wannan abin. Zai samu abin da yawa, amma sai kaga ina abin kuma sai ya neme shi ya rasa, ya nemi yadda ya yi da wannan dukiyar ya rasa. Wali kaulihi alaihi salatu wassalam, haka nan kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha lam yut'imna nar, lalle Allah maɗaukakin sarki bai ciyar da mu wuta ba. To tunda ko Allah bai ciyar da mu wuta ba, me zai sa mu ci abu mai zafi? Kenan a bar abin ya huce, ya huce daidai yadda bakinka zai iya ɗauka, daidai yadda hannunka zai iya ɗaukowa har ka sanya a baki. In kai haka sai ka ga cewa alheri ya game abin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Nan za mu dakata bi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، الله
Tambaya na, muna sallah ne, so an yi sujjada daga cikin mamu har aka ɗago, bai ɗago ba. Ana ƙoƙarin an koma na biyu, kamun sai ga an ɗago har an koma, sai shi ma ya sake komawa. Bayan an idar da sallah sai ya sujjada. To ban sani sujjada wani iri ne ba, shi ya matsayin wannan sallah yake?
Wato wanda aka wuce masa daga da sujada saboda matse shi da aka yi ko wani abu mai kama da wannan, yana da zaɓi biyu. Zaɓi na farko, watakila ya manta ne ko a tunani ko kuma bai ji ba aka yi sujada ɗin. To sai da aka taso kafin nan yake fahimtar cewa an taso. To zaɓi a nan zai iya yin sujada ya ɗago sai ya sake bin na biyu. An yadda masa ya haka. In ka dubi littafin nan na Ahlari, ya yi bayani a can ƙarshe-ƙarshe. Ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, ita wannan raka'ar zai iya jefar da ita. Zai iya jefar da ita. Idan liman ya sallame sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya, sai ya yi sujada na rafkanuwa, shi kenan magana ta ƙare. Ɗayan biyu ne, duk wanda ya yi. A'a, sujada ne fa bai yi ba. Ya yi sujada ɗaya bai yi ɗaya ba. Alaikum salam, ina zuwa. Na'am. Na'am. Daga muryanka.
Ina ga mutane suna yin ɗahara, sai su wanke gabansu kawai, ba za su wanke ƙafa ba, kai ya
Su wanke al'auransu, ba sa wanke ‘ya'yan marena.
Sai su wanke Ya yi kuwa?
To, inda ake buƙata mutum ya wanke ‘ya'yan marenansa shine a lokacin da ya yi maziyi. Idan mutum ya yi maziyi, maziyi ya fito masa, to a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aghsil zakaraka wa madhakiraka." Ka wanke al'auranka sannan ka wanke ‘ya'yan marenanka. Malamai suka ce idan mutum ya yi haka, sha'awar tana wurin ai, to ya kashe gafin sha'awa. Sha'awa ita ce take kawo maziyi, shikenan ya kau da ita. Babu laifi idan ya yi haka, tsarkinsu ya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Na.
Ni tambaya na akan ina yana karatun Fatiha sai a ce idan lokacin da ake sallar azahar ko la'asar, sai in ga liman ya riga ni
Su ruku'i ko wani abu.
Kafin ya idar da tahiya sai in ga an yi sallah, ni ban gama ba.
To, ya ce shi kafin ya kammala karatun Fatiha sai ya ga liman ya tafi ruku'i. To wannan babu laifi, za ka bi shi. Domin kaddara idan da ka zo ka same shi ya yi ruku'i, in ka bi shi a ruku'a ka samu me? Ka samu raka'ar. Babu laifi, kana da wannan. Amma lokacin da kake yin tahiya, idan ya yi sallama to ka kammala tahiyarka. Sai ka kammala tahiyarka kafin nan ka yi sallama. Sai ka kammala kafin ka yi sallama. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, a cikin karatunmu na yanke-yanken abinci, akwai masu sana'o'i da suke gauraya sana'a su da yanka, su ba laifi kenan, kamar misali masu shayi, akwai masu nama suna sa masa da masu gurasa, to wannan.
Na'am. Wallahi to wannan dai ba ni ya ce ko. Ana so ka daure ni.
Ba wurin ci ba ne wannan, za a yanka a sayar.
Yawwa, kaga wannan, yawwa, jazakumullahu khairan, ka bani mafita.
Wannan ba wurin ci ba ne, saboda saidawa ne. Daidai wanda kake buƙata za a yanka maka. Yauwa, uzuri ne saboda saidawa. Amma in har za ka ci ne, kawai ka ɗauki wuƙa ka yanka domin ka, wannan shine abin da aka yi hani a kai. Masu shayi ba ruwana, masu nama ba ruwana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mai kyamara bai zo ba yau.
Ya mutu.
Ya mutu.